Bayanan da suka gabatar mana na dalilan da ya sa ba su samu zuwa ba kira biyu da muka yi musu a baya, a dalilai ne wadda 'yan majalisa 'yan uwana sun yarda a karɓa. Na farko akwai larura ta shi babban bankin, gwamnan babban bankin Najeriya, wadda wannan larura ta lockdown ta rufe da shi, ba bai da lafiya ba, amma sakamakon rashin zirga-zirga a yanayin aiki ta rufe da shi, baya ƙasar nan. Wannan ya sa ba su iya ansa wancan kira da muka yi musu na farko ba. Kuma takardunmu da muka rubuta musu, ba mu nemi wani ya zo wakilci a madadinsa ba. So zuwan da suka yi, sun zo ne domin su nemi damar mu ko za su iya wakiltarsa su yi magana da mu. So wannan abu ne wanda dukkaninmu mun ji daɗin yadda aka yi zaman yau, kuma fatanmu shine zaman da muka yi da su ya taimaka wa kwamitin wajen samun mafita, wajen gane bakin zaren. Yanzu kaga tun ba a je ko ina ba, kamar yadda na faɗa, bayanan da babban gwamnan bankin Najeriya yau ya yi ta hannun mataimakinsa, Deputy Governor Operations, ya nuna zaton da 'yan majalisa suke da shi, tunanin da muke da shi na cewar ana ta zuba maƙudan kuɗaɗe a cikin harkar samar da wutar lantarki, kuma kuɗaɗen nan ba sa haifar da wani abu mai alheri a cikin harkar wuta da ake samarwa Najeriya, ya tabbata. Domin akalla akwai transactions sun kai akalla guda biyar da ya faɗa, wadda dama suna cikin abin da muka nemi ya mana bayani a kansa. Kowane transaction, ma'ana kowace mu'amala, kuɗaɗe da aka ce an kashe, an kashe sama da kashi 85 bisa ɗari na wannan kuɗaɗen an bawa hukumomi da kamfuna da jami'ai da suke da haƙƙin bawa 'yan Najeriya wutar lantarki daga shekarar 2012 zuwa yau da nake maka magana. To kaga wannan ya daɗa ma abin, ya daɗa mana, ya daɗa ƙaimi ne, ya daɗa mana ƙaimi. Abin da muke zato shine yake faruwa. Saboda haka a ƙarshe wannan kwamitin ya yanke shawara tare da 'yan uwana 'yan majalisa, abokan aikina, cewar dole mu koma da aikin baya ta fuskar da za mu kirawo dukkan waɗancan mutane da suka gana da mu a zamanmu na farko, domin dukkaninsu suna ɗaya daga cikin, da yawansu suna ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana daga waɗannan kuɗaɗen da gwamnati ta ce ta bayar ta hannun babban bankin Najeriya.
Ko shi ma kuɗin nan kamar naira nawa ne?
Kuɗi ne wanda adadin kuɗin nan, lissafin da muka karɓa yanzu, alƙalman sun kai sama da 1.3 trillion, wato trillion wajen 1.3 trillion. So kuɗi ne ɓatattu wanda ina ganin mai ƙaramin lissafi ma ba zai iya gane yawan su. So 1.3 trillion ɗin nan, an yarda sama da kashi 85 bisa ɗari na waɗannan kuɗaɗen an baiwa ko hukumomi da suke raba wutar lantarki, ko hukumomin da kamfuna da suke generating wutar lantarki, gencos kenan, ko kuma hukumomin da suke biyan kamfunan samar da gas don samar da wutar lantarki. Domin yanayin wutar lantarki din a yanzu akwai da ake samun ta ta hanyar samar da gas, akwai kuma da ake yi ta hanyar ruwa, wannan hydropower din da ake da su. So waɗannan su ne abin da gaskiya kwamiti ya yarda za a koma a sake lale, mu zo mu bi lissafe-lissafe da bayanan da babban bankin Najeriya suka bamu, waye ya karɓi kaza, yaye da su, kuma me wannan abin ya amfana wa 'yan Najeriya.
Wannan matsalar wutan ta ɗan ɗauki lokaci ana fama da ita. Da kamar daga wani shekara kuke ganin wannan kashe-kashen kuɗi ya samu da bai haifar da ɗa mai ido ba?
Wato daga bayanan da muke da shi a hannunmu yanzu, magana ta gaskiya, daga lokacin da aka saki sama da kashi 60 bisa ɗari na hannun jarin gwamnati zuwa hannun 'yan kasuwa a harkar wutar lantarki, privatization kenan. Wato lokacin da aka yi privatizing harkar wutar lantarki, aka sayar da kamfanonin zuwa hannun 'yan kasuwa. Wato daga 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, a waɗannan shekarun ne aka saki kuɗaɗen da suka fi kowanne yawa ga hannun mutanen da ake zaton an ba su damar da za su samar wa 'yan Najeriya wutar lantarki, kamar yadda muke ganin wutar lantarki a maƙotanmu, ƙasashe irin su Ghana, ƙasashe irin su Benin, ƙasashe irin su Niger ɗin nan da ake magana, su Cameroon, wanda duk ba sun fi mu ƙarfin arziki ba ne, ba sun fi mu ƙwararru ne a harkar ba da wutar lantarki, ko kuma sun fi mu yanayi na ruwa ko yanayi na ƙasa da Allah ya samar da Najeriya ba. Sun fi mu irin wannan yanayin ne da za a ce su za su iya abin da ya dace kuma mu mu gaza ba. So wannan shine dalilan da yasa ya zama wajibi majalisa ta ga ya dace a matsa don binciko abin da ke faruwa, so da a ƙarshe wannan kwamitin muna fatan ya samarwa da Najeriya ansar ƙarshe, mu ma mu zama muna iya amfana da wutar lantarki awa 24 kamar kowace ƙasa take samu. Harkokin kasuwancinmu, wutar lantarki a gidajenmu ta zamana ta zama abin da kowa zai iya samu kamar ruwa a randa. Shikenan.
Shikenan sir.